Gaskiya Hajiya, bai kamata ba a wannan shekarun naki sannan zaki ce zaki ƙara aure, me kika rasa na jin daɗi?
Ke yarinya ce. Baki san me rayuwa take ciki ba, don haka zaki iya faɗa komai me kike son ki faɗa.
Wannan ai cin fuska ne.
Da na yi wani abu da na saba ma shari'a ya zama tonan asiri?
Gaskiya dai ki sake shawara. Ba maganar haka bace ba kawai dai.
Kinga. Ya ishe ki haka, ki fita ki bani waje. Kuna yi abin da ya fi muhimmanci a gabana. Ki fita na ce! To shi kenan, ba kwa so in yi aure saboda kuna kishin matacce ko? Sai dai in zauna haka. In ta zama a haka ina karewa a haka, ba zan yi aure ba har in tsofe. Isa ba wallahi.
Yawwa, na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Barka dai. Ai an dawo. Sannu. Lafiya dai?
A lafiya kalau.
Okay. Ke Amira, waye na gani a tsaye a waje? Gurin ke zo? Baki bani amsata ba.
Bazawarin Hajiya ne.
What? Waye gaya mai Hajiya tana neman bazawari? Wai da farko ma tukunna, waye bashi izinin shigowa cikin gidan nan?
Hajjaji ce.
Tana ina Hajjaju?
Tana cikin ɗaki tana mishi kwalliya.
Hajjaju, waye wannan na gani a waje? Gurin ke zo?
Ai, sai kai ɗan aiji kan na saba. Ai tunda na ji ƙarar bugowa ƙofar nan na san ba kowa ba ne kai ne. Wato irin taka sallama kenan da tambaya ko?
Hajjaju, baki bani amsar tambayar da na yi miki ba.
Sabon mahaifin da nake shirin yi muku ne.
Shi ne wannan bakin mutumin da na gani a waje?
Kuma dai me zaka kira shi?
Umma, dan Allah in tambaye ki, wai me kika rasa da har yanzu kike sha'awar aure ne?
Ba za ka gane ba sai nan gaba. Na tabbatar nan gaba kaɗan za ka gane koma menene.
Amma Hajjaju, ki wa Allah, ki duba.
Dakata, dakata, ka ji ko? Ba ta zai yi ka zo ka tsare ni da magiya ba. Kana ji ko? Akan abin da ba haramun na aikata ba. Kar ka tsare ni da magiya akan abin da ba laifi ba ne. Kana ji ko? Kar ka kuskura ka ce za ka yi min irin abin da ka yi min a baya fa. Dan na san wautarka, wallahi idan ka kuskura ka ce za ka yi min abubuwan da ka yi min a baya, wallahi daga kai har kanwarka ba za ku taɓa jin daɗi na ba, na gaya maka. Sakarai kawai.
Malam, ya kamata ka je ko? Ba ta nan.
To ai ni ba laifina ba ne. Kuma ba wai zuwan kaina ba ne, ita ce ta ce in zo. Kuma ina tabbacin in na zo zan same ta. Za na zo.
To yanzu ka zo ta ce kuma ba za ta fito ba sai.
Amma dai da alamun kai ne Samir ko? Dan ta gaya min cewa kana da zafin zuciya. To amma kar ka damu. Ni ina ƙaunar mahaifiyarka, idan na aure ta to za ka same ta yadda kake so ka ganta.
Kaga malam, ka gaggauta fita daga gidan nan.
Samir, ban ce kar ka kuskura kai abin da zai iya ɓata min rai ba? Shikenan, wuce ka shiga cikin gida.
Amma wallahi
Ka wuce, na ce bana son ka ce tak ba ka kuma yanzu. Sannan Alhaji.
Yauwa.
Da Allah kar ka damu da maganganun da ya faɗa, ka san sha'anin yara.
A ai ba abin da ya ce, bai ce da ni komai ba.
Duk da haka dai na san kana dannewa ne, ka dai yi haƙuri. Kuma a karo na biyu ina ƙara ba da haƙuri saboda na ɓata lokaci ban fito da wuri ba.
A ai ni wannan bata lokacin da ake yamun daidai. Domin kin ga irin kwalliyar da kika tsala mun, to ni na ji daɗin ganin ta. Wannan babu komai.
Alhaji kenan. To ya gida, ya iyali?
Alhamdulillah.
Na rantse da Allah ba zai yiwu ba wannan karan. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ni ba zan zura ido a ce wai yau auren uwata za a yi ba. Wannan ai abin kunya ne. Friends ɗin ma ai sai su yi mana dariya.
Kai ko ni? Ni da akuya ta riga da ta kuka a school.
Zan yi tunani na ga me ya dace na bashi guzuri da shi. So nake na cire masa sha'awar dawowa cikin gidan nan.
Komai ta fanjama fanjama.
Na baki some minutes, ki je ki yi tunani, mu bi duk hanyar da ya dace mu dakatar da shi daga zuwa cikin gidan nan. Ni ma zan yi tunani, idan na samu solution zan sanar da ki.
Kar ka ji komai bar.
Wato a gaskiya Hajiya, ni na gaji da ganin wannan kyan naki a waje. Babban abin da nake buƙata shine a ce an kai ga ɗaura auren nan mun tare, na saki a ɗaka na kulle. Ni kaɗai ina ganin kyan nan a killace.
Alhaji kenan. To ai ni ma ba son zaman nake yi haka ba. Ni in dan tatawa ce, nan da sati 2 ma masu zuwa za a iya yi ai.
A why not? Ai in gobe ke so a fito, ni a shirye nake da tattara komai da komai a fito, ko zuwa jibi ne ma a ɗaura aure, ba abin da ya dame ni.
Ikon Allah, wannan fa shine aiki ga mai kare ka.
To ki ake gani.
Ai wato tun lokacin da muka yi waya da kai, na san cewa kai mutum ne mai son wasa da dariya.
Hajiya kenan, kuma ina da zafi ba?
Sai dai ban ga alama ba.
A'a, kar ki so ki ga wannan alamar ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Lafiya lau Safuwan, ya mutanen gidan?
A lafiyar su kalau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau. Zo mu gaisa mana. Zo mu kama kwaninka, mu gaisa ko mu gaisa mana. Yawa lafiya lau. Lafiya lau. Shi ma ɗanki ne?
Ito, ai abokin ɗana ne. Kuma gaskiya yaro ne shi mai abubuwan ban al'ajabi.
A to ke aka kika san haka?
A to, Alhaji ai kusan tare suke da ɗana koyaushe. Eh.
Kaga malam, wai me yasa kake son takura rayuwata ne? Ban faɗa maka ka fita daga cikin sabgata ba ne ba.
Mutum zai iya rabuwa da abin da yake so ba tare da ƙwaƙwaran dalili ba. Kin ga, wallahi ina son ki, kuma tsakani da Allah nake ƙaunar ki.
Wannan daɗin bakin naka bai isa ya siye ni ba. Ko an gaya maka ana so dole ne? Idan kai kana so na, ni ba na son ka, so what?
Ba a so dole, amma ina mai tabbatar miki da cewa idan kika jarraba za ki fara sona ko da kaɗan ne.
Ta yaya zan so ka bayan ina kallon ka a matsayin yayana ɗan uwana na jini? Ko kana son in yi abin kunya ne?
Kin ga, kada ki hana halal don gudun abin kunya da baya nuna rashin kunya wajen aikata shi.
Kaga malam, don Allah ka rabu da ni.
Amira, a gaskiya abin da kike magana nan kwata-kwata ba kya kyautawa. Samun masoya irin wannan zamanin kamar shi da zai nuna miki soyayya, wallahi zaki sha wahala.
Kin ga dan Allah dakata.
Ni fa ba ca ne miki ba na son shi ba. Kawai dai lokaci bai yi ba ne na amsar soyayyar shi.
Idan baki shirya karɓar soyayya ta yanzu ba, sai wani lokaci za ki karɓar soyayya ta?
Wai kai so nawa zan gaya maka fitar ka ta? Kai wani irin maye ne? Wani irin maye ne kai?
Amma me kika gama furta yanzu? Ya kike furta magana kuma kike karyata kanki da kanki ba tare da kin bar inda kika furta magana ba? Amira, abin da kike yin bai kamata ba.
Amira. Kaga, dan Allah kai haƙuri, ba ni jin samun ta. Amira. Amma dai kin san wani abin da kike kwata-kwata baya dacewa ko? Wajen da kike wa gayan nan fa ya isa. Kada ki je garin jan aji, wallahi ajin ya tsinki.
Ki ƙyale shi kawai, idan lokacin yayi zan gaya mishi.
Shikenan. Mu tafi.
A da lokacin da kike ɗauka na a matsayin yayinki, kina ƙaunata, kina sona, kina darajta ni. Amma daga lokacin da kalmar so ta bijiro tsakanina da ke, dukkan waɗannan abubuwan suka koma ƙiyayya. Dan Allah mu dawo da zumuncinmu da martabanmu da muke nuna wa juna irin ta da.
Kaga, dan Allah ka rabu da ni.
Ah, sannu.
Yawwa.
Fama kake ta yi da tari. Sannu. Bari in saka maka ruwa mai ɗan sanyi ka sha.
I am okay. Ai kake da muna ganin kamar wata emergency take dan neman ta kama ni.
Gwara dai a ka gani ba, bari dai a kawo maka ruwan da ya kaɗan samu don murya ta yi min daɗin ji.
Amma dai kake sa a kawo min ruwan sanyi saboda ni na san alamun mura ce. Ba mai sanyi ba.
Ai duk yadda ka ce haka za a yi.
Ki yi tunani, cewar ina son ki ba yana nufin abin kunya ba, don kawai ina abokin yayinki. Hasali ma hakan wata daraja ce da ba kowace irin mace za ta iya samu ba.
Amira. Mami ce ke kiranki.
Hello?
Romeo nawa.
Wannan wani suna na samu kuma?
To da ka shigo ba laɓiya kai kana soyayya ba. Menene?
Ai, Hajiya ce ta ce a kai mata ruwa a jog, a kai wa bakonta.
Ruwa kuma?
Kuma wai ta ce wai yana mura, wai kar a kame sanyi da yawa.
Haka ne. Ki je ki kai mishi, amma ki tabbatar ya ji da dama.
Dole sai ya ji.
Wato da ka shigo ko ka neme ni.
Ina ƙoƙarin shigo a kawai sai kuma ga ka.
Haka ne, to mu ƙarasa ciki.
Ok, abokina kuma yayana.
Za ka ji da shi. Kulma da ajali. Ina gaya maka ka dinga bin yarinyar nan a hankali, amma kai ka kasa.
Awo, kana nufin hakan da nake bi ba a hankali nake bi ba? Ka san yadda nake jin ta raina kuwa?
Kawai kana ba kanka wahala ne, amma na yi imani da cewa Amira tana son ka. Saboda lokuta da dama idan bata ganka ba, tana yawan tambayanka. Kaga wannan alama ce.
Wai wannan magana da kake yi, it is for real?
To ƙarya nake. Do you think I'm telling you this to please you?
No, ba haka nake nufi ba. Kawai na ga yadda take gara ni ne, shi yasa na faɗi wannan magana.
Kana dai gara kanka, ita gwada ka take, kai kana can kana faman ba kanka wahala. So take ta gane da gaske kake ko kuma wasa kake.
Shikenan, babban abokina, yayana kuma.
Ka zo kai ta kuri, wai kai jarumin soyayya amma shiru ne.
Allah.
Haba da Allah, lambar waya ma ka kasa bayarwa.
Ai Hajiya, wato in gaya miki. In ji aka kai ga yin auren nan, to billahi shi ke dan ba wani abu ne abin hankali na gama kwanciya.
Alhaji kenan.
Eh, ai karki ji komai.
Allah dai tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya sa alkhairi a ciki.
Ai Hajiya, tunda har kina so ina so, to alheri ya gama. Eh.
Haka ne, gaskiya ne.
Ah, alheri ya gama. Ƙwarai da gaske.
Ai shi kenan.
Yanzu Amira kawo ruwan ne tun ɗazu sai yanzu kika kama wacce ta ɗauko dutse?
A kan ki haba na buɗe da Allah. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Wallahi wani lokacin Alhaji, nan ufurcin yarinyar nan yana bani mamaki.
Oh, wannan kai ta je ki wallahi.
Muskilar yarinya ce.
Haba. Ai kuruciya ce ai.
Kin kai mishi?
Na kai mishi.
Kin yi yadda na ce? Bravo. A'a.
In tambaye ku mana, wai me kuke ta shirya haka ne?
Kai kuma ina ruwanka Sa'idu nawa?
Kai. Alhaji an kawo maka ruwan nan ai ya kamata a ce ka ɗauka ka sha.
A
Dan ba na so a wahalar min da muryar nan Alhaji na.
ai karki dawo. Ni na isa Allah na tuba irin wannan lallashi aka hajiya.
A'a, to na sani Alhaji.
Ina zuwa. Ai karki komai. A'a.
Abin da ban sani ba.
Komai hajiya, ai wannan al'amari. Hajiya.
Mene Alhaji lafiya? Menene?
Ruwan zafi da gishiri fa.
Ruwan zafi da gishiri.
Hajiya duba mun
Ruwan gishiri da ruwan zafi da gishiri.
ya na hajiya duba mun. Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya.
Amira. Amira.
Na'am?
Wani irin wulaƙanci ne wannan? In ce a kawo baƙo na ruwa, sai a kawo masa ruwan zafi, ruwan zafin ma har da gishiri?
Ja baki kika ce mura yake yi ba shine na haɗa mai maganin mura.
Dan baki da mutunci?
Jiya mari?
An mare ki din. Na ce na mare ki din ko za ki rama ne ga kunci na ki rama.
Tunda nake baki taɓa mari na ba. Kin nuna min so, amma akan wani kin mare ni. Shi da bai zama mijinki ba kuma ba zai zama ba har abada.
Amma wannan yarinya baki da mutunci. Ni kike gaya wannan magana? Cap ija.
Hajjaju, akan wancan banzan mutumin bari za ki mare ta? To wallahi.
Ashe dama ba ku da mutunci daga kai har ita? Ba ku da kunya? Ni kuke gaya wa haka? Karo biyar fa kenan ina shirin zan yi aure kuna lalata auren. To bari ku jin gaya muku. A wannan karan dai ba ku isa ba. Kuma ina jira in gani ni da ku ina ga wanda yake da nasara a cikin wannan magana. Sa karkaru wanda ba su san abin da yake musu ciwo ba.
Kaga abin da wannan jakin mutumin ya ja mana ko? Idan na ce kai wani abu sannan sai ka ki. Gashi tun kafin ta aure shi tana dukan mu.
Alhaji Madu, dan Allah ka yi haƙuri, sannu, sannu dan Allah.
Look, ba wani maganin ya haƙuri. Ba wani maganin ya haƙuri. Idan kina so hajiya mu kai ga yin wannan auren, ki fi ƙarfin gidanki tukuna.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Wallahi ba magana haƙuri. In ba ki fi ƙarfin gidanki ba kuma to in ba haka ba wallahi ba abin da zai faru ba.
Dan Allah kar ka ce za ka rabu da ni Alhaji Madu, ka yi haƙuri zan ɗau mataki dan Allah.
Rabuwa da kina da burke ma ba. Haba hajiya.
Alhaji Madu, Alhaji Madu dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Ni ban san me nake ji a harshe na ba.
Alhaji Madu.
Hajiya, rabu da ni kawai.
Amma abin da kuka yi wallahi ba ku kyauta ba.
Ha! Meyar abin rashin kyauta har ma a ciki? Bari na tambaye ka, kai yanzu a age ɗinka, abin alfahari ne a ce yau za a yi auren babarka? Ko kuma abin alfahari ne a ce yau babarka za ta auri wani wanda ba mahaifinka ba, sannan daga baya bayan ya aure ta zo ya dinga cin mutuncinta a gabanka?
Idan kai baka kishin mahaifinka, mu muna kishin mahaifinmu duk da ya rasu.
Ga abin da fa take ƙoƙarin yi ba fa haramun ba ne, kuma ya kamata ku fahimci dalilin ta na son yin aure.
Dan dakata malam, wa ya ce maka haramun ne? Abin da nake so ka fahimta a nan shine ba daidai ba ne a ce yau za mu zuba ido ta je ta auri wani banza can wanda ba mu san shi ba. Sannan maganar da nake gaya maka yanzu, na rantse da Allah ko da za mu rasa ranmu, wallahi ba zan bari ta auri wani gardin ba. Ko a ji abin da na faɗa ko a yarda da shi ko kuma wallahi lahira ta yi baƙo.
Karo na biyar kenan ana zuwa neman aure na gidan nan. Sai ku kori mutum. Na gaya muku ku banni in yi aure. Kun hana ni in yi aure. San dalilin da yasa nake son in yi aure ba. Ni kaɗai na san abin da yake cikin zuciyata. Ko kun fi so in ta zama haka? Eh, ajali ya same ni babu aure. Haka kuke so?
Momi, Hajjaju, dan Allah ki buɗe ƙofa Hajjaju.
Hajiya, don Allah ki buɗe.
Ba zan buɗe ba. Ku tafi ku bani guri, ba na son ganin ku. Na ce ku tafi, ba na son ganin ku, idan ba haka ba wallahi zan tsine muku albarka. Ku tafi ku bani waje.
Yake damuna.
Ni ma haka. Ban so Hajiya ta zubar da hawaye a kanmu ba. Amma in dai buƙatar mu za ta biya, daga baya sai mu ba ta haƙuri.
Ban taɓa tunanin son auren da Hajjaji take ya. Amma Umma.
Hajiya, don Allah ki.
Tunda har ban isa in gaya muku magana ku ji ba, to ai ban ga dalilin da zai sa ku nemi ku yi magana da ni ba.
Don Allah ki yi haƙuri.
Haƙuri ya zama dole. In yi haƙuri da ku, tunda ba zan kai ku bola in zubar ba. Amira, Haife ki. Kai ma haka. Na ba ku ɗan takaitaccen lokaci. Ki fito da miji a yi miki aure. Kai ma haka. Ka samo matar da za ka aura. Idan kuka tafi gidajenku na aure, to ni ma a wannan lokacin zan samu dama sai in yi nawa auren.
Amma Umma, in dai kika ce za ki haka kuma, gaskiya ina ganin kamar bai kamata ba.
In kun ce ba kwa so, kwata-kwata ba kwa son yi aure, zan iya haƙura. Ku ku yi, ni zan iya haƙura.
Kin haƙura?
Ƙwarai kuwa haka kuke so, zan iya. Sai dai ku sani, duk abin da ya biyo bayan rashin aurena, tunda kun hana ni, ko mai daɗi ko kishiyarsa, ku tabbatar da cewa kowane irin nauyi ne a kanku zai ƙare.
Kin san me? Hajjaji je kin san da wai waye ya zo wurinta? Bazawarinta ne ya zo? Da yake ba shi da kunya. Wai ake cewa wai wani in kawo mai ruwa? Ni kam ina zuwa ina gaya yaya. Yaya ce in je in haɗa ruwan zafi da gishiri. Na haɗa ruwan zafi da gishiri ina kama ya sha ya ƙone ta shigo ta gama bala'inta. Ta gama faɗinta har ma ta yi fa jiya.
A'a. Abin nan fa da Hajjaju take so ta yi ba haramun ba ne, Amira. Da kun bar ta ta yi.
Kin san wai har ma da ta yi? Shine wai daga ƙarshe wai mu fito da mazaje mu yi aure.
Yanzu wa za ki cire?
Wa nake da shi kamar wanda ya wuce Safuwan? Tab! Kin gama, shi ke kira ni. Hello baby. Ina son ganin ka yanzu a gida, ka zo ka same ni. Am sai ka zo.
A shi dama kina son Safuwan ɗin da gaske?
Kai sosai ma.
Yanzu dai ta tabbata. Wa ya zama miji.
Ah, ban gane ba.
Da ai kallon wa kike wa Safuwan. Kuma yanzu dan Hajiya ta ce ki cire miji kika ce ke dai Safuwan zaki aura.
To ai tun da mun can ni ina son shi. Kawai dai akwai dalilin da yasa ne ban bayyana ba.
Za ki gaya min?
Wannan dalilin sirrin da yake raina ne.
To shikenan.
Kin ga mu yi sauri mu je, kin ga na kira shi na ce ya zo. Kar kafin mu je in je in shirya, kar ya zo kuma ya tarar bana nan.
To yarinya dai ta fara kogin soyayya.
Na kira ka ne na shaida maka ka ci jarrabawar da na yi maka, tare kuma da karɓar soyayyarka. Zan baka kuma kulawa yadda ya kamata.
Daga sai kike ko kuma zolaya ta kike?
Daman ai ina son ka. Na yi haka ne don in gwada ka in ga kai jarumi ne a fagen soyayya ko rago.
Gaskiya na ji jiki dan na gudu iya guduwa.
To, mu shiga daga ciki ko in ya so sauran maganganun sai mu karasa a ciki ko?
Shikenan. Allah mai alfarma. Ƙwarai ma kuwa. Bari mu buɗe miki mai alfarma.
Yanzu dai komai ya daidaita ko?
Dama ai rashin sa bakinka ne yasa dukkan aka ja wannan tsawon lokacin.